ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Alhayyu Alƙayyum ya taimake mu, ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon bin umarni da hannun ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya da tausasawa zuwa ga dukkan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Rayuwa ta kunci da ake ciki a ƙasarmu Najeriya, muna roƙon Allah ta'ala ya sauwaƙa mana gaba ɗaya. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah ta'ala, ƙalubale da ake fama da shi na rashin tsaro, Allah ya nuna mana ƙarshensa. ‘Yan uwanmu da aka yi garkuwa da su a wasu jihohi da suke hannu, muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Marasa lafiyanmu, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Gwagware, Allah ya aurar da su. ‘Yan mata da ke neman aure su ma Allah ya ba su salihan maza. Mu da muke da zuriya, Allah ta'ala ya taimake mu, ya sauwaƙe mana ɗaukan nauyin amana da ya bamu. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 15 a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1445 insha Allahu ta'ala. Muna cikin Suratu Ali Imrana, sura ta uku daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani. In akwai tambayoyi masu ma'ana kaɗan, sai Injiniya Ibrahim Sula ya duba su, daga nan sai mu fara tafsiri ɗin. Da fatan za mu dage a riƙa takaita lokacin tambayoyi, ko yana shiga cikin lokacin karatun tafsirin sosai. In kuma kuna so a daina amsa su, a riƙa karatun. Na gwani yana magana, me kace? A riƙa yi sai a takaita ɗin ko? To mu riƙa dagewa zuwa minti 15, in yawa ya ƙure ya kai 20, ya zama an bashi kashi ɗaya cikin uku, son samu ƙasa da haka insha Allah. In akwai tambaya, bismillah.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Yake cewa Allah ya ji kan iyaye, ya saka musu da gidan aljanna.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa malam, tambaya ta ita ce, ni ɗalibi ne da ke karatun pharmacy a ƙasar India.
Karatun?
Pharmacy.
Pharmacy, okay, pharmacy.
A ƙasar India.
Na'am.
Sai yake cewa, a gaskiya malam, yankin da nake akwai ƙarancin masallatan hamsu salawat. Sai na yi tafiya mai nisa na samu ma sallan Juma'a a sati sau ɗaya. A don haka, saboda ƙarancin masallatan nake yin sallah a ɗakina, wato sauran sallolin. Shin Allah zai dubi zuciyata ya bani ladan sallan jam'i, ko ko lada ɗaya da ake baiwa wanda ya sallah shi kaɗai za a bani? Kuma malam, dan Allah a samu a addu'a saboda muna fuskantar ƙalubale saboda addininmu. Kuma a taya mu da addu'a Allah ya ba mu abin da muka je nema.
To, Allah ya cire ku a cikin ƙalubale da kuke ciki, abin da kuka je nema Allah ya baku kuma ya masa albarka. Kowa a cikinmu abin da yake nema a wurin Allah ya bashi kuma ya sanya masa albarka. A cikin fatawoyi na Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz, Allah ya masa rahama, da aka tattara, ya yi magana a kan matsalolin da ya shafi irin wannan sallan jam'i da Juma'a a volume na 12. Akwai tambaya mai kama da taka a shafi na 58 a cikin volume na 12, inda yake cewa in har yadda ka faɗan haka situation yake, ya ce na farko rashin samun jam'i, Allah ta'ala ko rashin zuwa masallaci Allah zai maka uzuri. Na biyu ya ce son samu ka riƙa haɗa kai da sauran 'yan uwanka ko da a ɗaki ku riƙa yin sallah. In kwa za ka dage ka tilasta kanka daga lokaci zuwa lokaci ka je ka samu yin sallan jam'in, wannan kuma akwai alkhairi mai girma. Fatoyin da ya cire ya dogara da hadithi ne na Muslim rahmatullahi alai, hadithin da wani makaho ya zo ya samu fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, hadithi na 653. Makahon cewa atan nabiya rajulun, wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, ke ce ana rajulun a'ama, ni makaho ne, wa laysa li qa'idun yaquduni ila masjid, ba ni da wani mai taimako ko jagora da zai kai ni masallaci. Shin ina da laifi idan na yi sallah a gida? Farakhasa lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa babu damuwa, wannan babu matsala. Bayan ya juya zai tafi, fada'ahu, sai ya kira shi, sai ya ce hal tasma'un nida'a, shin in an kira sallah kana jin sallah? Sai ya ce na'am, ina ji. Sai ya ce fa ajib, to ka amsa kiran sallah da. A farko ya masa sauƙi, amma da ya ce yana jin kiran sallah, sai ya ce to ka je masallaci. Da wannan mafiya yawa malamanmu na fiqihu suka yi istinbadin hukunce-hukunce da cewa dukkan wanda za a kira sallah ya ji kiran sallah na khamsu salawat, a zahar, la'asar, magriba, isha, sallah ta ainihin asuba, suka ce zuwa sallah yana wajabta a kansa. Amma a cikin fatawa na Bin Baz rahimahullah a wannan volume na 12 namba na 58 sai ya ce da sharaɗi nan kuma kiran sallan da aka yi da baki naturally, banda wanda aka yi amplification ɗinsa. Saboda mai in ka ce wanda aka yi amplification dole ne, akwai a dare da za a kira sallah kilomita 10 ma ka je shi, 15 ma ka je shi. To in ka ce mutum dole sai ya je shi, kaga ai ba zai yi ba, sai ya zama dukkan lokacin ya kare a zuwa sallan jam'i ne. Don ya je ya yi alfijir ya dawo gida, daga ya ga dawo to sai kuma ya tafi azahar. In ya dawo azahar, kafin ya iso gida za a ce an kira, sai ya juya, to sai ga time din ya kare a haka. Sai ya ce da sharadi wanda ya ji kiran sallah natural kira da baki da ake kira, wanda da akwai tsarin da suke fan aka kira da bakin yana iya kai kusan kashi 40 cikin ɗarin abin da muke ji da kiran sallah a yanzu. Akwai wani masallaci, masallatai da aka gina a Granada da Cordova tun a cikin Biladul Andalus. Masallaci ne da yake ɗaukan mutum 10,000, amma idan liman yana gaba yana ɗaukan mutum 12,000, amma liman yana gaban ya kabbara Allahu akbar, har sahun ƙarshe na iya ji, ba sai wani ya ɗaukaka sauti ba, saboda baiwar da Allah ya yi wa magabatanmu a wancan zamani na gogewa wajen iya gini. In aka kira sallah, duk wanda ke cikin garin yana iya ji. So kula ga wannan, sai suka ce kira da aka yi da baki, amma inda na'ura ne, to akwai kiran sallah ma a talabijin. Kuma yanzu kana zaune a nan za a yi kiran sallah da asuba, in aka sa spiku masu kyau, wanda ke bayan garin Abuja kana jin kiran sallansa. So dogaro da wannan, malamai suka ce kira da aka yi da baki. Amma sai Sheikh Bin Baz rahimahullah ke cewa in ma aka yi kira da na'ura kaga za ka iya zuwa, ko da bai waje ba a kanka ba, kuma masallacin ba kusa yake da kai ba, In ka daure ka je, ko da baka samu dukkan salloli din ba, wannan akwai lada mai girma a cikinsa. Haka kuma Imamu Shafi'i rahimahullah yana da fahimtar idan gari ya zama akwai adadin musulmai sun kai 40 a ciki, sai da sallan juma'a kansu wajibi ne, ko da ku suna wawwatsa ne wurare daban-daban. Nasiha ta gare ka da kuma shawari bisa ga experience da mutum yake da shi, wanda jiya na yi magana a kai, shine na farko ku haɗa kanku, ku da kuke musulmai a makaranta ɗin, ku ga ko da ɗakin wa za ku riƙa haɗuwa kuna sallah, tunda ɗakuna ne na 'yan makaranta, sai ku haɗu ku biyar, ku shida, ku bakwai, sai ku yi jam'i. In ma ta kama kuna iya canjawa, a zahar da la'asar da magariba mu yi sallah wajen wane, isha mu yi sallah wajen wane, asuba mu yi sallah wajen wane, in har bukatan hakan ta kama. In akwai ɗakin da kuka ga yafi nutsuwa, yafi privacy, kuka haɗu kuka yi sallah, shi yafi dacewa. Don maganar da ya faɗa, ya ce in har ba za ku je masallaci ba, sai ya ce to ku riƙa haɗuwa ku kanku kuna yin sallah. Kuma gaba ta gaba, mafiya yawa irin waɗannan makarantun da ake zuwa karatu kuɗi suke nema. Kuma adadin musulmai a duniya muna da yawa yanzu, kusan musulmai kana iya cewa mun kai mutum biliyan 2. Alƙaluma na gaskiya adadinmu bai wuce mutum biliyan 2 ba a duniya, kuma dukkan duniyar mutum biliyan 8 ne da ɗan ɗigo ɗan kaɗan. Kaga kenan mun kai kashi 25 cikin 100 a duniya. Me wannan ke bayyanawa? Adadinmu ya kai duk inda muke da buƙata muka yi ƙoƙarin articulating argument ɗinmu, muka gabatar wa makaranta ce ko jiha ne ko ƙasa ne, adadinmu ya kai a saurare mu, musamman in mun bi hanyar da ya dace. Na ba da misali zuwan mu jami'a a Turai, ai ba masallacin Juma'a, amma da muka haɗa kanmu muka ga cewa da mu yi ta tafiya cin gari sallah, wannan makaranta ce da take da shekaru da yawa, wajibi ne mu matsa wa jami'a a mana masallaci. Muka yi magana da shugaban jami'a, muka yi meeting da shi, aka ɗauki building mai girma na jami'a, aka ce to an ba mu riƙa sallan Juma'a. Kuma jami'a ta gyara komai, duk abin da muke buƙata jami'a ce ta yi. Ran da za mu buɗe, shi kansa vice chancellor ɗin, wato principal ake fada, vice chancellor ko president, shi da kansa ya zo har masallacin namu, ya zo ya ga cewa ya yi. Muka zaga da shi ya dudduba, ba musulmi ba ne, ya ga muka gaya masa duk abin da aka mana ya mana, ya ce to shi kenan, da ba abin da ya kawo shi kenan, ya tafi. To wasu al'amura ɗin a rashin tayi ne akan bar araha. So da haka a riƙa haɗuwa ɗin ana yi. In kuka assasa masallaci dalilin zuwan ku, alheri ne mai girma. Mun san halin da ake ciki a Indiya. Musulunci ya mulki Indiya kusan shekara 1000 a baya, kuma a duk shugabancin da ya saboda zaman lafiyar musulunci, musulmai su ne minority, ba su taɓa tilasta ma wani ya bar addininsa ba. Amma a yanzu mun ga halin da suke ciki, muna roƙon Allah Ta'ala ya cire su. Dukkan wani mutum da ake zaluntarsa a kowane ɓangare na duniya, in dai zalunci ake, shi ma Allah ya kuɓutar da shi. Wallahu ta'ala a'lam.
Na malam, akwai tambayoyi da suke shigowa kusan duk rana, muna samun tambayoyi kusan 500.
500?
Eh, mafi Tambayoyi.
Tambaya 500? To ai ko tambayan filin jama'a wanda ake an sa wallan ai ba su kai haka ba. Ba man rabuka ma dinuka ma ilmuka ma za ta kulu, duk 500 ne ake ba?
Wallahi mafi yawancinsu kuma suna nuna ƙaunarsu ne zuwa gare ka. Daga ciki akwai wannan wanda shi ma ya rubuta ya ce, "Malam, ina ƙaunar ka wallahi."
To Allah da kake ƙaunata don shi, ina roƙon ya ƙaunace ka. Duk wani mai ƙaunar mu don Allah, shi ma Allah ya ƙaunace shi. Kuma muna son ku don Allah.
Yake cewa Allah ya ji kan iyayenku da kuma na su alaramma da mu baki ɗaya.
Amin.
Allah ya gafarta muku, ya sa ku a Aljannatul Firdausi, ya ɗaukaka wato darajanku a cikin aljanna.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Sai yake cewa, "Malam, tambaya ta ita ce akan ɗaukan hoto ne na kyamara mai motsi da mara motsi, wato bidiyo da kuma photos. Ya ji ana cewa haramun ne, shi yasa yake neman gaskiyar wannan bayani a wurin malam. Allah ya kare mana malaminmu. Daga Hassan Muhammad Adeli, Nijar Yami."
Wannan daga Nijar ne ma kenan, wannan makwabtanmu kenan. Tambaya akan hoto matsala ce khilafiyya. Magana akan bidiyo matsala ne khilafiyya. Zane da hannu na abu mai rai koma bayan fulawa matsala ce khilafiyya. Ala ayi halin, in na ce khilafiyya, ina nufin magabatanmu sun ƙara wa juna ilimi a kai, ko kuma malamai 'yan zamani sun ƙara wa juna ilimi a kai.
Bari na ba da kaɗan daga cikin hujjojin waɗanda suke ga haramun ne da wanda suke iya ga halal ne. Kowa yana iya yi wa kansa hukunci. Kuma zan yi a taƙaice saboda yanayi na lokaci. Daga cikin malaman da suke iya ga haramcin bidiyo da audio, a bidiyo da kuma hoto da ke tsaye, wani lokaci kuma wasu daga cikin su yi tawakkufi akan wani ɓangare, wani ɓangare kuma su haramtar da shi. Akwai irin Sheikh Muhammad Aliyu Sabuni mai tafsiri, akwai irin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah cikin Adabuz Zifaf nasa a shafi na 38. Akwai Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz rahmatullahi alai a cikin jerin fatawoyinsa na Nurun Alad Darb, musamman a volume na 3, yayi maganganu da yawa akan foto. Amma wannan tambayar na da alaka kamar da shafi na 110 zuwa 111. Waɗannan su sun tafi ne da makamantansu akan cewa na farko, sassaka abu da ice a yi mutum haramun ne, wanda kusan jumhur gaba ɗaya ma kusan akan haka suka tafi, in ba dole ya kama ba. Na biyu, bidiyo da ake ɗauka kamar irin wannan da ake recording, a cikinsu akwai wanda suke ga shi ma haramun ne, za mu yi magana a kai. Da ɗaukan hoto da suke ga haramun ne, ba sa halattarwa sai a babin larura, kamar ya zama ko wani passport ne na tafiya da mutum zai na fita ƙasar waje, ko admission zai applying a jami'a, ko driver's license, ko wani resident permit da ake ba wa mutum a wata ƙasa. Irin waɗannan ababen sai suka toge su. A ɓangare na bidiyo, a wani lokaci Bin Baz rahimahullah kan ce a bashi shi yafi, amma akwai ɗaya daga cikin fatawarsa da ya tawakkufi. Amma idan muka duba wannan volume na 3, shafi na 110 zuwa 11, za mu ga maganganu a kai. Babban dalilin da suka riƙe su na halattarwa shine sun dogara da hadisai da dama da suka zo a Bukhari da Muslim, musamman a cikin Sahihu Muslim. Idan muka duba daga hadisi na 2108 zuwa na 2109 zuwa na 2110 da 211, waɗannan hadisai ɗin kaman guda huɗu zuwa abin da ya haura haka, mafi kankanta hudun, da suke bayani akan Allah ya tsine wa masu taswiri, ko kuma waɗanda suke taswiri, za a ce ku hura wa abin da kuka halitta, ba za su iya hura musu rai ba, ko kuma wanda suke tafiya suke halitta halitta irin ta Allah, in sun isa su yi kaza da kaza. Irin waɗannan hadisai da ke kawo narkon azaba, su sai suka tafi akan cewa ai taswiri na hoto da ake iya ɗauka da kamera ƙyad ya shiga ciki, bidiyo ya shiga ciki. Waɗanda suka yi wannan fatawa ɗin, zamani wani lokaci yakan ƙara wa malamai fahimta na technology. Akwai lokacin da malamai a duniya sun yi fatawan hatta satellite station a gida haramun ne. Lokacin muna matasa, amma tun a lokacin har ga Allah karatunmu bai kai mu musu musu ba, mun yi shiru. Amma mun tabbatar zamani zai iya canjawa da wannan fatawa, ko da mutum bai janye ta ba, za ta zama fatawa ce da ta yi expiring ita da kanta. Yau akwai stations da ake koyan addini, akwai wanda ake awa 24 ana karantar da Qur'ani. In ka haramtar da satellite station, ka haramta wani wannan. Ana sallan haramin Makka da Madina, kana iya gani a satellite. Ana iya yin sallah a Jami'ul Azhar, kana iya ganin ta a satellite ana yi, kana iya ganin ta a social media ana yi live. Kana iya jin fatawoyi a cikin Alhuda, kana iya bin TV irin su Ikira'a, kana iya bin irin su Peace TV ka koyi addini. A Najeriya muna da su da dama, ga irin su Sunna TV, ga irin su Wisal, ga irin su Africa TV, ga irin su Manara, ga irin su Irshad da dama. Wasu suna zaune a gida, ta nan suke koyan addini. Idan ka haramtar da wannan, wace hanya suke da shi? So kaga waɗannan irin fatoyi na kwata na haramtar da satellite, za ka ga a yanzu ba a cika maimaita su ba. Don me? Don zamani yakan canja tunanin mutane, musamman abin da ake ɗaukowa ba nassi ne kai tsaye magana ba, ana ɗauko nassi ne a yi ijtihadi a ɗora akan wata matsala. To irin waɗannan al'amura iya da matuƙar muhimmanci mu kiyaye su. Waɗanda suke da fahimtar halasci na kaman ɗaukan hoto ko bidiyo, su ma akwai su a ciki. Daga ciki akwai kaman Sheikh Muhammad Ali Sayis, akwai Sheikh Muhammad Al-Mu'iti, akwai Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin rahimahumullah. Irin waɗannan manyan malamai da wasu makamantansu kuma suna da fahimtan ana iya haramtar da wanda aka ko sassaka hoton mutum ya zama gunki. Amma abin da aka ɗauka da kamera na foto Ko a ce photography ko videography ko na video, suna ga wannan bai shiga cikin hadisan da ake magana ba. Na farko dalilinsu shine cewa a wancan zamanin babu irin na'urar kamera din. Abin da aka sani a zamanin da shari'a take magana kai su ne masu sassaƙa gumaka suna kwaikwayon mutane. Dalilinsu na biyu shine ba ka iya aiki da kalmar taswiri sai dai in ya zama kana iya determining na form of the creation. Sai kana iya tsara. Yanzu misali, wanda zai sassaka ko zai zana da fenti yana iya yin arama da hannu uku ko ba zai iya yi ba? Zai iya yi. Zai iya yi da huɗu ko ba zai iya yi ba? Zai iya yi. Zai iya yin arama dogo ko gajere ko ba zai iya yi ba? Duk waɗannan zai iya yi. Zai iya yin sa hatta da ido hudun yana sassaƙawa. Amma mai ɗaukan hoto kawai ya yi ƙyat, zai iya yin ka da hannu huɗu ko da ƙafa huɗu ko da ido huɗu haka kawai dan ya danna? Ba zai ba. Sai suka ce asalin taswiri sai ga mutumin da yake iya fitar da form na creation, yake fitar da shaklin, ya ce bari kan ya yi tsawo, wuya ya kaza, bari na mar hannu uku ko huɗu, bari na yi shi mummuna ko kyakkyawa. Amma suka ce mai aiki da kamera ya yi video ko audio, abin da Allah ya halitta ne kawai yake ɗaukansa, ba wai wani abu ya yi ba, bai canja halitta ta Allah ba, a'a, kuma bai kwaikwaya ba, abin da Allah ya yi ne kawai ɗauki hotonsa. Sai suka ce a nan bai zama taswiri. Sai suka ba da misali kamar da ayoyi biyu a ƙur'ani na cewa duk inda Allah ya kira taswiri sai kaga akwai alaman an fitar da yanayin halitta ake kiran abu taswiri. Kamar yadda Allah ya ce huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Allah shi yake halitta ku a mahaifa yadda ya so. Kaga sai suka ce in baka iya determining form of the creation, ba zai zama ya zama taswiri ba, don kaifa ya sha kamar yadda yake a nan Ali Imrana aya ta 6, ko kuma wasawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilaihil masir, zai zama Tagabun kenan, aya ta 3 kenan. Kaga sai ce wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Kaga kenan sanda Allah ya kyautata halitta din. A nan wurin sai suka ce dukkan mutumin da ya zama abin da ya yi baya iya canja halitta, kawai abin da Allah ya ne kawai aka ɗauki surar, bai zama an yi taswiri ba. Asalin taswiri sai ya zo da determining na form of the creation. Amma sai suka ce in ba buƙata mutum ya bari, in yana da buƙata ya yi. Babbar inda matsala take ciki da wani lokaci ake samun rudani shine wasu daga cikin almajirai sai a halattar da bidiyo kuma sai a haramtar da hoto. Shi bidiyon sai a ce halal ne, shi kuma hoto sai a ce haramun ne. To wannan kuma shine inda babbar matsala take. A nan ba zai zama mu yi imani da wani abu wani ɓangare mu karyata wani ɓangare ba. Babu technologically babu bambanci mai girma tsakanin kamera da ke ɗaukan hoto da wanda take yin bidiyo. Bambancin ma in akwai, to na bidiyo din ya fi kama da taswiri fiye da na hoton. In har haramtarwar ne, to na bidiyon ya fi hatsari. Saboda me? Saboda shi din ai har sauti da komai na halittan Allah ana ɗauka, komai ana ɗauka da kuma motsi. Amma in technology za ka bi babin su duk kaɗai ne. In ka ɗauki fatawan halasci, duka halal ne da hoto da bidiyo. In ka ɗauki fatawar haramci, sai ka sa su duka ciki. Saboda in ka ɗauki hoto da kamera, asalin hoto shi yana picking image ne ƙwaya ɗaya a hoto. In ka yi ƙyat, image ɗaya yake ɗauka. In ka ƙara ƙyat, image ɗaya ne. Wannan image ɗin ne aka yi integrating ɗinsa a video camera, wato videography da aka yi, sai zama in kana video ka danna, a duk second ɗaya kan ɗauki image irin na hoto kamar guda 24 ne a video. So image ɗin hoton ne aka yi shi da yawa, sai zama yana manne da juna, continuation, sai zama yana nuna motsin mutum. So kenan ya mafi yawa. Abinda mai hoto zai maka ƙyat ɗaya a second ɗaya ɗauki hoto ɗaya, mai video camera in yayi second 1 zuwa 2 ya maka guda 24. Sannan na biyu, stages na hoto da ake yi yawanci akwai kaman composition, akwai framing, akwai lightning, sannan kuma akwai coloring. Waɗannan su ne irin stages na hoto. So dukkaninsu akwai a camera na video. In addition to wannan ma, video camera na da animation, tana da motion, tana da realization wanda ba a samu a photography. Kaga ita advancement ne ma na hoton, wanda in hatsarin ne za a jingina, to na video din ma yafi. Amma har ga Allah, ni abin da na fi zaɓa wa kaina, Shine da bidiyo da hoto duka dan an ɗauka da buƙata ba haramun ba ne. Wannan shine abin da na fi nutsuwa da shi. In za a ɗauka ba haramun ba ne, inda buƙata sai a, in ba buƙata sai a bari. Yawwa, wanda kuma ya zo ya ce shi haramun ne, duka biyu ya haramtar, ba zai ba, kuma ba da matsala da shi, saboda ni da shi kowa Allah ya wajabta masa ne ya bauta masa gwargwadon yadda ya fahimta na addini. Abin da na sani da shi zan ba da hujja gaba ga Allah. Ba zan je filin kiyama ya kira ni na zo na kare shi ba. Shi ma abin da ya fahimta da shi zai ba da hujja. Ba zai kira ni ba, zan kira shi ya kare ni ba. So kowa yakan bauta wa Allah da abin da ya fahimta ne. Fahimtar Isa Ali Ibrahim Pantami shine cewa dukkanin su halal ne inda buƙata. Babu wani damuwa a ciki. Buƙatar ba sai passport ba, kuma bai zama taswiri a fahimta ta, don baya determining form na creation. Shi yasa kake ga in an zo za a ɗauki hoto da ni, bana cewa a'a, sai in ɗan gyara, sai in ce bismillah. Na san da dama cikin 'yan uwanmu da muke karantarwa, Allah ya musu albarka, akwai wanda sun ɗauki zafin haramcin shekara 25, 30, amma duka yawanci da dama sun dawo saboda sun fahimta. Ɗaya ma da kansa ya taɓa samu na lafiya, ya ce da tuna time da na ɗauki zafi, sai kake ce mini lokaci zai sa ka canja fata wannan. Na gaya masa, shi da kansa ya zo yake tunatar da ni, kuma babban mai karantar da addini ne, masanin shari'ar musulunci ne sosai da muke ji da shi a ƙasar. Allah ya yi wa iliminsa albarka da kuma iliminmu gaba ɗaya. So da haka ni ba ni da fahimta, amma wanda yake da fahimta ba ni da matsala da shi. In an zo za a yi, shi sai ya gudu, mu sai mu tsaya a yi. Insha Allah mu ba ma guduwa. In za a yi bidiyo za mu tsaya, in za a yi hoto duka babu damuwa insha Allah ta'ala. Allah shi sa mu wanye lafiya. Wallahu ta'ala.
والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Allah ta'ala ya sa mu a cikin masu ihsani. Walladhina yunfiquna, su ne waɗanda suke ciyarwa. Suwa kenan waɗannan wanda Allah ya ce aljannan nan a aya ta 133 uiddat lil muttaqin? Dan ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawat wal ardu uiddat lil muttaqin. A aya ta 133 ya bayyana mana siffofi biyu na masu takawa a nan wurin. Na farko su ne suna neman gafara Allah, ila maghfiratin min rabbihim, mun yi magana akai jiya. Na biyu, suna tsere-tsere don shiga aljanna, bi ma'ana dukkan aikin alheri suna ƙoƙari a kansa. Ita aljannar kuma sai Allah ya ce faɗin da shine faɗin kaman kwatankwacin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Jiya ba mu yi magana akan wannan ba saboda lokaci, babu laifi na ɗan ƙara kaɗan akai. Me yasa aka kwatanta aljanna faɗinta kaman sammai bakwai da ƙasai bakwai? Kuma a cikin Hadid ya ce sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi sama'i wal ardi. Anan sai ce kamar faɗin sammai da kasai a Hadidi aya ta 21. Me yasa aka kwatanta, kuma yayi faɗin aljanna yake aka kwatanta da faɗin sammai bakwai da kasai bakwai? Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu an, babban malamin Qur'ani, kuma wannan shine magana na jumhur na magabata daga sahabbai zuwa tabi'ai da atba'u tabi'in, mutanen alqurun al-mufaddala, wato karnunnuka, generations da suka fi kowanne falala a cikin al'ummarmu, shine ba zamanin Annabi da sahabbai, sai tabi'ai, sai atba'u tabi'in. An fi ilimi, an fi yin abu don Allah, kuma sabon Allah ya fi karanci a wannan lokuta da.
Musamman a cikin al'ummar da suka yi imani da Allah. Yana faɗa kamar yadda Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alai ya kawo cikin Aljami' li Ahkamil Qur'an a volume na 4 daga namba na 204 zuwa 205. Ya ce Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce faɗin aljanna da aka kwatanta da sammai bakwai da ƙasai bakwai, ya ce na farko faɗinta ne banda tsawonta. Duk inda aka yi gini akwai faɗi, akwai tsawo. Yanzu ne haka a masallacin nan, faɗi ne ko tsawo? Faɗi ne. In ne haka fa, tsawo. Sai ce Allah ya yi bayanin faɗin amma bai yi bayanin tsawon ba a nan wurin. Don haka sai mu bar ilimin zuwa ga Allah na tsawon. Faɗin kuma ya ce yadda ake kwatantawa, sama guda bakwai ne. Girman sama na bakwai ta fi sama ta ɗaya. Sai ya ce to yadda za a kwatanta shine za a ɗauki sama ta ɗaya sai ajiye ta a nan, sai a ɗauki sama ta biyu sai a manna ta da sama ta farko, ta uku sai a manna da sama ta huɗu, ta huɗu, ta biyar sai a manna haka, sai a babbaje saman kamar an fitar da su a fili an baje su. Kasai guda bakwai, kamar yadda yake cikin Suratu Talaq, wa min al-ardi mithlahunna, aya ta 12, sai a baje ƙasa ita ma dukkaninsu guda bakwai. To adadin faɗin sammai bakwai, kamar yadda ake baje gare, a sa gare ɗaya a nan, gare biyu, gare uku, haka za a buɗe sammai bakwai da ƙasai bakwai. To wannan shine faɗin aljanna. Tsawon tafe ya ce wallahu alam, nasi bai mana bayani ba tukunna. Wannan shine arduha ka ardi sama'i wal ardi, ko kuma arduha samawatu wal ard. Sai ce uiddat lil muttaqin. Ita aljanna yanzu tana nan, shi yasa Allah ya ce uiddat, an riga an tanade ta, ba wai sai mun je lahira a yi ta ba. Aljanna tana nan a yanzu da muke magana, tana nan. Allah ya sa mu a cikinta. Allah ya sa mu 'yan aljanna ne, da zuriyarmu da iyayenmu da malamanmu da magabatanmu da masoyanmu don Allah. Allah ya sa mu 'yan aljanna ne. To daga cikin ya kira siffa biyu ne masu takawa masu shiga aljanna. Na farko menene? Ciyarwa, neman gafara. Na biyu, neman aljanna cikin dukkan aikin alkhairi da tsere-tsere. Sai na uku ya ce alladhina yunfiquna fis sarra'i. Na huɗu, yunfiquna fid darra'i kenan. Siffa na uku su ne suna ciyarwa a cikin wadata, suna da ƙoƙarin ciyarwa a cikin wadata. Akwai bambanci tsakanin ciyarwan wadata da ciyarwan rashi. Asarra shine wadata, wadarra'i kuma kunci. Asarra lokacin arziki, addarra lokacin talauci. Asarra lokacin da baka da tsanin bukatan kuɗin, wadarra lokacin da kake da buƙata. Asarra lokacin da kake yawan cin riba, wadarra lokacin da ake faɗuwa. Duka jarraba ne daga Allah. To ciyarwa sai ka zama mai ciyarwa a kowane hali. Kana da shi, kana cikin talaucin, kana da shi, zaka dan gutsura wa wani. Ana cin riba ko ana faɗuwa bai hana ka yin aikin alheri ka ciyar. Sannan investment ɗinka na kawo profit bai kawowa bai hana ka taimaka. Muna fahimta da kyau? To shine fissar ra'i, ai alladhina yunfiquna fis sarra kuma wa yunfiquna fid dharra'i, shine tafsirin. Sannan suna ciyarwa a cikin babu. Ciyarwa a cikin sauƙi da wadata in ɗan kaɗan ne bai da wahala. Mutumin da ke da naira miliyan 1 ya cire naira 10 ko naira 1,000 bayar iya da sauƙi. Amma kaga in yana da miliyan 1 ba da naira 1,000, ya zama nawa ya bayar? To bari na ƙara. Mai naira 10,000 ya ba da 1,000 ya fi sauƙi akan mai miliyan 10 ya ba da miliyan 1. In kana da 10,000 ka ba da kyautar 1,000 da sauƙi, amma mai miliyan 10 ya ba da 1,000 akwai babbar magana. Shi ya ba da miliyan 1 akwai babbar magana, mai 10,000 ya ba da 1,000 da sauƙi. Amma in ya kai miliyan 10 arzikinsa ya ba da miliyan 1, to aikin jajawur ne, sai ka ga yana haɗa zufa. Saboda halaye na adam ba kowa yake da juriyar ba kuma kyauta ko ciyarwa ba akwai baiwa. Wani yana da miliyan 1 zai iya kashe 500,000 ya ciyar a Ramadan ɗin nan, zai kashe 700,000. Wallahi wani na da miliyan 10 ba zai iya ba da naira 10,000 ba. Saboda ita kyauta bayan tasirin ayoyi da hadisi akwai halitta da baiwa. To su waɗannan bayan Allah masu shiga aljanna wanda a yanzu haka an musu tanadin aljanna, suna ciyarwa a halin wadata da a halin babu. Kuma suna ƙoƙarin in Allah ya ƙara buɗa musu su ma sai su ƙara. Haka ciyarwansu yake.
Kuma in babu ma suna yi shine juhudul muqil, wato ƙoƙarin marashi. Babu, amma in an ce fi sabilillah, dan abin da ya mallaka 10,000 ne duka arzikin, sai cire 1,000 sai ya bayar. Wani kuma miliyan 10 ne, sai ce mu an dame mu kullum harkan Allah. Allah ta'ala ya ba mu ikon ciyarwa don neman yardarsa. A nan kawai an ce suna ciyarwa, amma ba a gaya mana suwa suke ciyarwa ba. A ma ba mu misalin ko da aya ɗaya ƙur'ani na irin jama'ar da ake ba su irin wannan taimako idan za a yi.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allah ya saka da alkhairi. Mun samu misali ɗaya. Yas'alunaka madha yunfiquna, sahabbai suke tambaye manzon Allah mai za su ciyar, sai ce qul ma anfaqtum. Wannan zai zama Bakara kenan, aya ta 215. Qul ma anfaqtum, ka ce musu dukkan abin da suka ciyar zuwa gawa, min khairin falil walidain. Idan za a ba da ciyarwa fi sabila irin na Ramadana, ba wai zakka ba, ciyarwa, wanda suka fi haƙƙi na farko ciyarwar nafila su ne iyaye. Wal aqrabina, da makusanta, baffanu, kawunai, yayunka, kannanka, su suka fi haƙƙi a kyautar nafila. A kyautar farilla kuma na nesa da kai ya fi haƙƙi. Wal yatama, da kuma marayu. Marayu suna da haƙƙin ana ciyarwa kamar irin ciyarwa Ramadan ɗin nan. Wal masakin, da talakawa. Sannan wabni sabil, da matafiya. Yanzu Allah mana baiwan mota ne da jirgin sama, ba ma gane hakikanin hikimar nassi na kiran matafiya. Da ake fita daga Abuja ko daga Gombe ko daga Bauchi ko daga Borno ko daga Sokoto da kafa a tafi Saudiya, a lokacin da za ka gane asalin wabun sabil, me yasa Qur'ani yake ba su muhimmanci. Yadda magabatanmu suka yi ta tafiya aikin hajji, da kafa suke tafiya. Za a ɗauki lokaci mai tsawo daga Najeriya ƙetare a shiga Chadi cikin Sahara, a yi ta tafiya har ma ana cin karo da namun daji. A gama da Chadi a shiga Sudan, a ƙetare Sudan a shiga jirgin kwale-kwale a shiga cikin ƙasar Saudi Arabia don ibada. Haka suka yi ta yi. To shi aka kira wabunus sabil. Sai Allah ta'ala ya ce duk abin da kuka ciyar na alkhairi, Allah yana da ilimi a kayinsa. Kaga waɗannan su ne irin jinsin jama'ar da ake so in za mu ciyar na nafila mu ciyar. Na farko ciyarwar nafila, iyayenka da jama'ar da ke tsayawa matsayin iyaye, iyayen da suka haife ka ko surakananka ko yayin iyaye ko kannansu uwa da uba. Sannan kuma da 'yan uwanka na jini suna da haƙƙi gwargwadon abin da Allah ya baka. Na uku da talakawa da marayu, na huɗu da talakawa, na biyar matafiya. Misali ne da duk wani wanda yake mabukaci ana iya bashi. Wannan su ne misalan. Haka Allah ta'ala ya ce alladhina yunfiquna, su ne masu ciyarwa, fissar ra'i, a cikin wadata, in suna da shi suna iya yi, wadda ra'i, a halin kunci, in an ce a taimaka suna taimakawa. Siffa nawa yanzu muka samu? Guda huɗu. Kaga neman gafara, gaggawa wajen neman aljanna, ciyarwa a wadata, ciyarwa a kunci. Sannan kuma na biyar sai Ƙur'ani ya ce wal kadhimin al ghaiza, sannan su masu haɗiye fushi ne. Haɗiye fushi yana daga cikin siffar mutane na ƙwarai. Duk mutumin da ya zama baya iya kontrolin zuciyarsa, a gida ya zagi mace ya daka har ya karya ta, a masallaci ya zagi kowa, shi daga an taba shi bala'i ne, wallahi ba imani ba ne. Bayan Allah na ƙwarai duk zafin ransu ayoyi sun lankwasa su, sun yayyafa musu ruwan sanyi. Duk inda suka ji fushi to sai ga sun shagalta da abin da shari'a ta karantar da su na magance fushi. Shi yasa fushi babbar fitina ce. In ka ji an ce alghaib, shine alghadadu shadid, wato fushin ma mai tsanani, ba wai ƙaramin fushi ba, mai tsanani. Shi yasa Allah yakan iya yabo ko ya siffata masu fushi da siffar muhimmancin yafewa ko wani abun da ya kama da haka. Arama, za ka ba mu misalin ko da aya ɗaya Ƙur'ani?
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون.
Jazakumullahu khaira. Wannan zai zama cikin Suratu Shura ko? Aya ta 37. Allah ta'ala ya siffata bayinsa na ƙwarai da cewa yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahish, suna nisanta manya-manyan zunubai da alfasha. Sai ya ce wa idza ma ghadibu hum yaghfirun. Idan suka yi fushi, to cikin sauƙi sai su yafe wa mutum, su ce je ka, mun yafe maka. Hadisai kuma da dama sun bayyana falalan haɗiye fushi, kuma haɗiye fushi fa siffar ɗan aljanna ne. Shi yasa fiyayyen halitta yake cewa laisa shadid bisur'a, innama shadid alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi na 6114. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare cewa sahabbai, kun san wane ne kakkarfa? Suka ce kakkarfa a wurinmu shine wanda ana wrestling, ana kokuwa, ko ana dambe, ko ana UFC ko MMA yake iya buge mutane, wanda zai kayar ko ya buge. Manzo Allah ya ce ba shine kakkarfa ba. Asalin kakkarfa shine wanda yake iya mallakar ransa lokacin da ya ji fushi. Duk bacin rai bai sa ya yi magana da saba wa shari'a ko ya yi wani hukuncin da ya saba wa shari'a. A shari'a ba a yadda da haka ba. In kana so ka zama jarumi mai imani, wannan tsoka ƙwaya ɗaya da ke ƙarƙashin haƙarƙarinka na hannun hagu, sai ka fi ƙarfinta, sai ka danne ta ka fi ƙarfinta. A ɓata maka rai, ka yi kaman baka sani ba, sai ka yi murmushi, sai ka wuce abinka. To imani yake wannan. Kuma duk wanda kaga za a ɓata masa ran ko a tozarta ya yi dariya ya wuce fa, kawai taimako ne na Allah da bin ayoyi da hadisai. Amma in ba da nassin ba, ya fi ka fushin, ya fi ka iya nuna fushin, kuma in a dake ne ya fi ƙarfin ka, zai dake ka. Amma da nasosi suka masa lilis, sai ka ga babu abin da ya dame shi. Kuma haɗiye fushi fa har aljanna yana kai mutum. A aljannan ma ka je kana zaɓi. Ga hadisan da ya ce man kazama ghaizan wa huwa qadirun ala inqadhi da'ahu Allahu ala ru'usil khala'iq yawm al-qiyama wa yukhayyiruhu min al-hur al-ain ma sha. Hadithin ya cikin Sahihul Jami, zai zama hadisi na 6518. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ke cewa dukkan wani mutum da ya haɗiye fushi alhali yana da ikon bayyanawa. Mu gane maganar. Akwai fushin da ya fi ƙarfinka, sai dai Allah ya isa. I hope muna gane ya. Akwai fushin da kana da ikon fansa, akwai wanda ya fi ƙarfinka. To shi yasa aka ce wa huwa qadirun ala inqadhihi. Fushin da kake da ikon ka ɗauki fansa, wanda ya taɓa kai bata maka da zaka iya masa dukan tsiya, zaka iya kiran telefon kaɗai 'yan sanda su ɗauke shi, zaka iya kai shi ƙara a yi kace-kace da shi a kotu a ɗaure shi, amma sai ka yafe ka wuce. Kana da iko, ba wai wanda ya fi ƙarfinka ba. Motar sojoji ne da bindigogi suka zo suka bugi motarka, suka tsaya suka ce kai wai ce ka tsaya hanya. To kaga wannan haƙurin ya zama me? Haɗiye fushin ya zama dole. To irin wannan haɗiye fushi da ya zama dole saboda mai ɗayan biyu, ko kuma haka kawai ka amince kai mai laifi ne, gobe kiyama Allah ya bi kadunka ba ka da laifi, ko ka tsaya musu kuma ka sha ɗan karen duka, kai ko ɗan zakin duka ma sai ka sha. To shi yasa hadisin ya ce fushin da kake da fawa na ka ɗauki fansa, kafi wanda ya yi maka abun gata, kafi shi arziki, kafi shi connection, amma sai ka share shi. Shine wa huwa qadirun ala inqadhihi. Sai annabi ya ce Allah zai sa a kira mutum gobe kiyama akan dukkan halittu, a yaba shi, a kambama shi a filin kiyama. Mata hurul ini na aljanna sai a ce je ka zaɓa, sai a zuba su, sai je zaɓa. Akwai wanda ana ba su hurul ini, akwai wanda kuma zaɓa suke. Na ga wani gardi ya gyara zama, ka ji aran ma ka ce wani abin nan. Kai ka ji ka kaga ka kama kanka. Jiya na ce in ka je Qur'ani me kake so ka ce, in ka je aljanna me kake so ka ce Qur'ani. Yanzu kuma an kira hurul ini kana ta linshe ido. Kuma jiya baka ce hurul ini baka ce mun Qur'ani. Ko biyu kake so ka hada, kaji wai double ne, double ne, kaji. Jiya saboda tsabar iya cin hatsi, wai in ka je aljanna me za a baka, ya ce Qur'ani. Yau kuma wai hurul ini wai za a yi double. To shine wal kadhimin al ghaiza. Wannan ita ce siffa ta biyar, suna haɗiye fushi. Kuma wal afina anin nas. Siffa ta shida kuma suna afuwa zuwa ga mutane. Ana iya tozartar da su su yi afuwa, don Allah ta'ala yakan yi yabo akan masu afuwa. Kuma afuwa Allah yakan yi umarni da shi a Ƙur'ani. Amma afuwa ma fa kala kala ne. Aran ma kana da aya ko ɗaya ko biyu ko abin da ya kama da haka a Ƙur'ani da
العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين.
Jazakumullahu khaira.
ولمن صبر وغفر.
Ya isa haka a ramma, ba damuwa. Ai ya isa a ramma. Shi yasa wai ba a rasa nono a riga ko? In muka da biye maka ba za mu kammala tafsirin ba. Abin a guda biyun ai kada ya mun yawa ko? Mu almajirai ne, gardawa ne mu. Allah ta'ala ya ce khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Allah ya ce ka karɓi afuwa, ka yi umarni da mai kyau, kuma ka ɗauke kai daga jahilai. Wannan zai zama cikin Suratul Araf aya ta 199. Kaga kenan a nan umarni aka yi da afuwa, an umurci manzon Allah, mu ma an umurce mu. Kuma manzon Allah ya yi demonstrating afuwa nasa a cikin kissar da aka yi wa Nana Aisha kazafi a Suratul Nur, ya bayyana hakikanin irin halinsa na afuwa. Nana Aisha ta bayyana halinta na afuwa. Sayyidina Abubakar ya bayyana halinsa na afuwa a matsayinsa na babanta da aka yi sharri wa Nana Aisha as-Siddiqa bintu Siddiq, mai gaskiya, 'yar gidan dattijo mai gaskiya, ko ka ce dattijuwar arziki, 'yar gidan dattijon arziki. Allah ya samu a damshinsu. Ita ce Aishatu bintu Abubakar Siddiq radiyallahu anhuma. Su ne asalin mazan farko da ake magana. Sai na biyu, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wannan zai zama gaba da aya da ɗazu aka kira ta fushi, zai zama cikin Suratul Shura aya ta 40 kenan daidai. Kaga a nan muhallu shahid, Allah ta'ala ya ce faman afa, wanda ya afuwa, wa aslaha, ya kawo gyara, ladansa na wurin Allah. A nan Ibnu Uthaymin rahimahullah ya maganganu guda uku da yake tafsirin ayar. Ya ce afuwa kala uku ne, biyu suna da kyau a yi, ɗaya kada a yi shi. Duk mutumin da zai zalunce ka, ko na magana ko na mutunci, ya zo ya ce a yafe masa, sai ka ce kamun alkawarin ba za ka kara ba ko ba za ka cuci wani ba nan gaba, sai ce ya alkawari, sai ka yafe masa. Don Allah ya ce faman afa wa aslaha, kalmar nan dole afuwan ya kawo islahi. Sai ce to a nan yafe masa yafi muhimmanci da ka ci gaba da riƙe shi a zuciya. Sai na biyu, wanda idan ka yafe masa zai iya zama dalilin shiryarsa, ko da kuwa zai iya zaluntan wani a gaba, amma zai zama ya shiryu, a nan ma kana iya yafe masa. A ƙarƙashin wannan sai ya ce shi kuma sai ka ɗauka da wanda yafe masa da rashin yafe masa 50-50 ne cikin 100. Kowanne in ka yafe akwai fa'ida 50 cikin 100, in ba ka yafe ba akwai fa'ida 50 cikin 100. Sai ya ce to a nan ma ka yi haƙuri ka yafen yafi. Sai ce na uku, wanda idan ka yafe masa haƙƙinka zai zama an bashi mabuɗin ci gaba da taɓa haƙƙin mutane ne. Sai ce a nan haramun ne ma ka yafe masa. Saboda me? Saboda yafe masa zai buɗe ƙofar ya je zalunci wasu. Rashin yafe masa mafi kankanta ya ce shi yafi falala. Ana yafe wanda in an yafe ne zai koyi darasi ya daina, ko kuma akwai fa'ida. Amma mutumin da babu zai zalunci wani, to na yafe, ya zalunci wani, na yafe wani, to sai mai da zaluntan a yafe ita ce sana'arsa. Irin waɗannan kuma bala'i ne a cikin al'umma. Shi yasa dole idan za mu yafe sai ya zama akwai maslaha da zai kawo. Mafhum? Tayyib. Siffa ta shida kenan. Siffa ta bakwai ko kuma ta shida ne duka, wal afina anin nas. Sai wallahu yuhibbul muhsinina. Allah yana son mutane masu ihsani. Su wane ne masu ihsani? Yayi ihsani yake? Ai hadisi ya mana bayani. Shine an ta'budallaha ka annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yaraka. Ga hadisi na arba'una hadis. Hadisi na nawa ne arba'una hadis? Hadisi na biyu a cikin Bukhari. Hadisi na nawa? Na nawa? Na takwas. Na takwas a Sahihu Muslim ne na takwas, ba a Bukhari ba. Muslim ne ya kawo shi a na takwas. Bukhari ya kawo shi a hadisi na 50, Muslim ya kawo shi a na takwas. Ka ga fiyayyen halitta ya bayyana ihsani. Ihsani shine ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa.
Shine bauta mafi girma. Ka riƙa bauta kaman kana ganin Allah ba tare da ka bashi siffar da shari'a ba ta amince da ita ba. In ba za ka iya bauta kaman haka ba, to ka riƙa bauta a kullum, duk abin da kake ka riƙa gamsar da kanka cewa Allah yana ganin ka. Ko me kake, ka tuna Allah yana ganin ka. To shine ma'anan ihsani. Kuma ihsani ɗin nan akwai shi a cikin shine tsakaninka da Allah, bainaka wa bainal khaliq, tsakaninka da wanda ya halicce ka. Akwai kuma tsakaninka da mutane. Ihsani shine wanda ya maka alheri, ka yi ƙoƙarin Allah ya baka dama ka ninninka masa alheri ninkin baninki. Wanda ya maka sharri, kaga kawar da kai daga sharrin shine alheri, sai ka kawar da kai ka share shi kaman bai dame ka ba. Shine ka riƙa saka sharri da alheri. Arama, kana da koda misali a Qur'ani?
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allah ya muku albarka a ramma. Wannan wani sura kenan? Fussilat. Zai zama daga aya ta 34, 35 da 36. Kaga Allah ya ce wala tastawil hasana wala sayyi'a, mai kyau da mai muni ba sa zama da ɗaya. Idfa billati hiya ahsan, ka riƙa tunkuɗa mai muni da mai kyau. Ita yafiya ko kuma tunkuɗa mai sharri da mai kyau siffa ce ta masu ihsani. Shi yasa a cikin muminan fa in an ce wani muhsin ne, darajarsa sama ne. Shi yasa an ka kula da hadithin nan na biyu a cikin Arba'una Hadith, na 50 a Bukhari, na 8 a Muslim, ai cewa yayi akwai maqamul Islam, akwai maqamul iman, akwai maqamul ihsan. Maqamul ihsan ita ce mafi kololuwar darajar da ni da kai za mu shiga ciki, don muttaqai ne da aka ce uiddat lil muttaqin a 133 nan. A cikin siffansu shine aka ƙara bayyana yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i wal kadhimin al ghaidha wal afina anin nas. Wannan sai bawa muttaqai darajar kawai matsayin muhsinai, saboda muttaqai masu takawar ma in aka yi wa takawar ado ta shari'a, to sai ka zama muhsini. In ka duba magabata da ke da siffar ihsani, al'amarinsu akwai abin mamaki. Imamu Qaqa rahmatullahi alai, akwai wanda ya zo same shi yake cewa, Imamu Qaqa cewa in qultali wahida tasma'a minni ashara, in ka mun bakar magana ɗaya, ni sai na ninka maka irin ta 10, tit for tat ne. Sai Imamu Qaqa ya ce min in qulta, ya ce masa in qulta li ashara lam tasma'a minni wahida, ni kuma in ka mun bakar magana 10, ni ko ɗaya ba zan ma maka ba. Ba kai in an yi ɗaya za ka yi 10 ba, to ni in kai 10 ba zan ma ko ɗayan ba. Imamu Rabi'i rahimahullah, wani ya zo ya same shi ya ce anta zalimun, anta munafiqun, anta kadhibun, anta kaza. Ya ce kai azzalimi ne, kai munafiki ne, kai makaryaci ne, kai mahaukaci ne. Da ya kammala sai ya ce masa in kuntu kama qulta fa ghafara Allahu li, wa in kuntu lastu kama qulta fa ghafara Allahu lak. Da ya gama bakanta sai ya ce idan abin da ka faɗa a kaina haka nake, ina roƙon Allah ya yafe mini kuma Allah ya gyara ni. In abin da ka faɗa a kaina ƙarya ne, zuƙi ta malla ne, ka yi ɓatanci, to ina roƙon Allah ya gafarta maka ya yafe maka. Shine fa wala tastawil hasana wala sayyi'a idfa billati yasan. Wani mutum ya samu Imamu Ahmad rahimahullah, ya zage shi, ya aibata shi, ya ta maganganu. Imamu Ahmad yana ta murmushi yana da suka ce jama'a, ya Imam, ana ta zagin ka kana murmushi. Ya ce idan na masa magana fa ainal Qur'an idza khatabahumul jahiluna. Ya ce idan jahili yayi magana ni na amsa, to ina Qur'ani? Isa alaihi salam yayi wasu mutane wa'azi ya tafi, ya ce kafarallahu amwalakum, Allah ya kare dukiyoyinku. Suka ce qatalakalla, Allah ya tsine maka. Ya ce Allah ya taimake ku. Suka ce la'anaka Allahu, Allah ya la'ance ka. Aka ce Annabi Isa, mutane suna tsine maka, kai kana musu addu'a ta alheri. Ya ce kowa yana kyauta ne da abin da ke hannunsa.
Su sharri ne da bakar magana da kazafi da batanci suke da shi, rumbu-rumbu, sto-sto suke bani. Ni kuma alheri Allah ya bani, sai nake buɗe rumbun alheri nake basu, su suna buɗe rumbun sharri suna turo mini. Sai ce kuna son na je na yi bashin sharri ne don in saka sharri da sharri? Ni Allah bai bani sharri ba, alheri Allah ya bani. Don haka kowane mutum yana kyauta da abin da Allah ya bashi ne. In kaga wani ya yi zagi, to rumbun zagi yake da shi. In yayi bakar magana, rumbunsa yake da shi. In yayi zuƙi ta malla, rumbun ne. In yayi annamimanci, rumbun da yake da shi kenan. Kai rumbun kyakkyawar magana Allah ya baka, rumbun islahi, rumbun ihsani. In yayi sharri sai ka masa addu'a Allah ya taimake shi. Shine wala tastawil hasana wala sayyi'a. Kuma sai ce idfa billati hi ahsan. Wannan su ne muhsinai din. Shi yasa a nan Allah ta'ala ya ce wallahu yuhibbul muhsinina. Allah yana son mutane masu ihsani. Kaga mun samu siffofin takawa biyu: neman gafara Allah, tsere-tsere ne wajen aljanna. Idan mai takawa ya ƙara guda huɗu kuma ya zama muhsini, sai ya yi mai ciyarwa a lokacin wadata, ciyarwa a lokacin kunci, sannan kuma haɗiye fushi, sai na shida yau mutane afuwa. Ya zama cikin waɗanda Allah yake so, masu ihsani. Bayan mai takawa, to yanzu zama muttaki kuma muhsini, ya samu ƙarin promotion. Ai dukkan mumini musulmi ne, amma ba dukkan musulmi ke zama mumini ba, saboda yadda Allah yake zaɓe yake wani akan wani. Sai ya ce yana son masu ihsani. Jama'a, ko limamin harami ya ce yana son ka, da Allah daraja ce ko ba daraja ba? Da Allah khadimul haramain kawai ya turo takarda, ba ƙur'ani ba, daga Saudi a zo har Najeriya, a zo a same ka a ƙauyenku a ƙwanƙwasa, a ce khadimul haramain ne ya ji labarin ka, yi rubutu, ya yi signing, ya ce yana son ka don Allah, kuma yana gayyatan ka da Allah ka zo. Yaya za ka ji? Eh, yaya za ka ji? To wannan fa ba faɗan adam ba ne, Allah ne ce yana son masu wannan siffar. Soyayyar Allah ba a haɗa ta da soyayyar kowane halitta a duniya. Soyayya ta Allah ta daban ne. Allah ya ce yana son masu ihsani. Shi yasa duk inda Allah ya kira siffa ya ce yana son masu wannan siffar, yi ƙoƙari ka shiga cikin masu wannan siffa ɗin. Wurare nawa a Ƙur'ani Allah ya ce yana son masu ihsani? Yuhibbul muhsinina. Wannan sai manyan aramomi irin su Ustaz Isa. Wurare nawa ne? Na'am, wurare 42. Babbar magana. Amma dai ba a cikin wannan ƙur'ani da ke gaba gare mu. Arama ba ni tsoro. Arama, za ka ba mu 42 a cikin nan? Eh, arama, ni dai ba zan iya ba da 42 ba. To mu gwada irgawa ko? Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Bakara aya ta nawa? Na'am, 190 da 195. Yawwa, 195 ita ce ta farko. Sai ta biyu a nan wurin, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinina. Kaga wacce ta farko inna Allaha yuhibbu, wannan kuma wallahu yuhibbu. Mun samu guda nawa? Biyu. Ali Imrana aya ta 133. A Ali Imrana akwai wata, fa'atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinina. Kaga a nan aya ta 148. Mun samu nawa? Uku. Ali Imrana. Nisa'i babu a Nisa'i. Ma'ida akwai fabima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya. Karshen da sai ya ce inna Allaha yuhibbul muhsinina. Zai zama Ma'ida aya ta 13. Akwai wata a Ma'idan ma, laisa alal ladina amanu wa amilu salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilu salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinina. Zai zama Ma'ida aya ta 93 kenan ko? 93 ne ba da huɗu ba, karkar roda. 93 zai zama. Su kadai ne, su biyar ne. So wallahu yuhibbul muhsinina kana da guda uku. Inna Allaha yuhibbul muhsinina Kana da guda biyu, in ka tara sun zama guda nawa? Guda biyar. Ko akwai wani? Gaskiya dai ban ji wani ba. Biyar ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ni dai scanning system ɗina nan ya gare. In kuma kun yi scanning wani, bismillah.